Masu sauraro, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa saboda ku dinga samun videos ɗinmu a duk lokacin da muka ɗaura su. General Nasir Zaki, kashi na 54. Munira na zaune a falon gidansu, kiran Maman Saratu ya shigo wayarta. Tunda General ya yi magana da babban yayansu, ya sa aka kira ta yi mata faɗa sosai akan rubutun da ta yi, ya kuma faɗa mata saƙon General. Wai General ya ce duk ranar da ta sake kiran Kyauta ta zage ta ko kuma ta yi rubutu a kanta a social media na ɓata suna, zai sa a ɗaure ta. Lokacin da yayanta ya faɗa mata maganar, dariya ta fara yi tana ganin ƙarfin hali irin na General. Wai har Nasir ne yake maganar zai sa a ɗaure ta akan Kyauta? Ita fa Munira, uwar 'ya'yansa. Hajiyar su ma bata ji daɗin abin da aka ce ta yi ba. Ta yi mata nasiha sosai akan cewa mutuwar aure ba hauka ba ne da za ta riƙa ɓata wa 'yar mutane suna. Lokacin da Maman Saratu ta ce mata wai General da kansa ya kira su ita da Kubra, ya ba su albashin wata 6, ya ce ya sallame su. Sai al'amarin General ɗin ya fara bata tsoro. Da gaske fa Kyauta ce ke juya shi yanzu. Lion ɗinta ya koma mijinta ce a hannun Kyauta. Yanzu har Kubra ma ya sallame ta? Maman Saratu ta ce mata eh, lallai Kyauta ta cika 'yar maguzawa. Idan ba a yi hankali ba, nan ba da jimawa ba za ta raba shi da 'ya'yansa. Takaici ya ishe ta har wuya. Gashi babu yadda za a yi ta yi wa Kyauta magana ta huce takaicinta ba tare da General ya sani ba. Yanzu shikenan babu mai kawo mata gulmar Kyauta a gidan. Su kuma yaranta idan ta yi waya da su ba komai suke faɗa mata ba. Sai dai su yi ta cewa Anti Kyauta tana da kirki, tana musu abinci mai daɗi. Garin neman gulma a wajen yaran, wata rana da ta tambayi Zee mai abbansa yake yi wa Kyauta, sai yarinyar ta ce mata abbansa yana goyon Anti Kyauta a bayansa kamar 'yar bebi. Munira ta ji wani ɗaci a maƙogwaronta. Ta san General ya iya soyayya. In dai yana gida kamar wawa haka yake zama wa mace. Ba za ka ce shi ne General ɗin da sojoji ke tsoronsa ba. Ta tuno yadda yake tashinta da asuba idan yana marmarinta. Sai dai kawai ta ji ya fara tsotson nipples ɗinta. Ta tuno yadda yake samun gamsuwa idan ta yi riding ɗinsa. Hawaye suka zubo mata, ta fara bubbuga kanta. Tana da miji kamar General, me ya kai ta mu'amala da wani? Me ya hana ta juriya? Me ya kai ta aikin da na sani? Yanzu fa Kyauta zai riƙa yi wa komai. Ko sau nawa yake neman ta a rana ma oho. Ta rintsa idanunta, hawaye mai ɗumi ya fara zubowa. Namiji munafiki ne, ta furta tana fashewa da kuka. Me yasa zai manta da ita? Me yasa ba zai yi haƙuri ya dawo da ita ba? Haka ta sha kukanta ta gode wa Allah. A hankali Kyauta take takowa daga stairs, fuskar ta ɗauke da murmushi har ta iso ƙasa. Material ne a jikinta, ɗinkin bubu. Ta yi ɗaurin turban da ɗan kwalin material ɗin. Da ka ganta ka ga matar aure da take cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Hajiya Ikilima ce da Anti Ladi suka kawo mata ziyara. Kyauta ta ɗan risina ta gaida Hajiya Ikilima. Kyauta, ke ce kika yi kyau haka? Gaskiya aure ni'ima ne. Yo idan na ganki a titi yanzu ai ba zan iya gane ki ba. Kyauta ta yi dariya tana rufe fuskarta. Ta tambayi ina yaran. Hajiya Ikilima ta ce suna Abuja. Kyauta ta tashi ta kawo musu dambun nama da snacks da kunun aya da ta yi. Aka ce kin kori masu aikin gidan. Kyauta ta yi shiru. Hajiya Ikilima ta ci gaba da magana. Ni dama na san ba za ku ɗaure ba tunda sun fi sabawa da Munira. Kyauta ta yi saurin cewa Hajiya, an ma kawo min wata mai aikin, ta yi yarinya shi yasa na ce a canja ta. Ikon Allah, rayuwa kenan. Kamar yau fa aka kawo min ke gidana nake cewa kin yarinya, matar da ta kawo ki ta ce kin kai 18. Lallai duniya baka san ina kaddara za ta kai mutum ba. Da yanzu na cutar da ke da kike gidana, ai ba za mu zauna yanzu ana zumunci ba ko? Anti Ladi ta ce haka ne Hajiya, kowa akwai inda Allah ya ajiye shi, lokaci ne kawai zai tabbatar. Sun taɓa hira kafin daga baya suka tafi, Kyauta ta yi musu godiya. Ta ji daɗin zuwansu don ta san sai Hajiya Ikilima ta kira Munira ta yi mata gulmarta. Yanzu kam alhamdulillahi ta cire damuwar Munira a ranta. Ko abubuwan da aka ce ta rubuta bata je ta karanta ba. Daga baya ma ta ji an ce ta goge rubutun duka. Wataƙila General ne ya sa ta goge rubutun. Ko ma dai ya ne ne? Wannan dai tsakaninsu ne. Wata ɗaya da fitowar jarrabawar WAEC ɗin su Kyauta, General ya sama mata admission a KASU, aka bata Business Administration maimakon Economics da ta cika. Kyauta ta je ta yi registration, ta yi komai, ta fara zuwa lectures. Tunda Kyauta ta fara zuwa makaranta sai ta daina zuwa Azare weekend.
Don har ranar Asabar suna yin lectures. Shi ma General ganin baya jin daɗin zuwan shi kaɗai, sai ya mayar da zuwan nasa sau ɗaya a wata. Duk ƙarshen wata za su tsaya a Kano su ajiye Khalil da Zee a wajen mamansu, sannan su wuce Azare. Daga nan fa 'yan uwansa suka fara ƙananun maganganu, wai tunda ya auri Kyauta, General ya rage zuwa gaishe da Iya. Iya dai bata yi magana ba, amma ita ma canjin General ɗin na damunta. A ɓangaren General kam yana samun nutsuwa sosai a wajen amaryarsa. Jinsa yake kamar wani saurayi. Ƙara'i kala-kala yake bijirowa Kyauta. Bai yarda ya fara tsufa ba ko kaɗan. In yaran ba sa gida, sosai yake sakewa su yi wasa na jin daɗi. Yau dai tun safe Kyauta ta tashi ta haɗa kayan wanki ta kai ƙasa ta sa a washing machine. Amma sai ta ajiye boxers ɗin General bata wanke su ba. Haka kawai idan ta shiga ɗaki sai ta ɗauki boxers ɗaya ta sa a hanci tana shinshinawa tana jin daɗin shaƙa. Da dare da General ya ga wani boxers ɗinsa a kan gado, sai ya ɗauka manta shi ta yi a wajen tunda ya ga an wanke sauran kayansa. Ya ɗauki wandon ya jefa a cikin basket da suke ajiye kayan datti. Da asuba kuma sai ya ganta da wandon tana shinshinawa. "Princess, ba a wanke yake ba, ni na jefa a basket ɗin. Seems like kin manta da shi jiya baki wanke ba." Kyauta ta ce, "Wallahi da gangan na bar shi ban wanke ba. Ƙanshin zai fita idan na wanke." General da ke goge jikinsa da towel ya juyo ya ce, "Ƙanshi kuma? Ga clean boxers ba za ki ɗauka ba sai mai datti? Ni dai ƙamshi yake min." General ya ce, "To, yau kuma?" Washe gari da ta fara kela amai lokacin da yake fesa turare da safe da zai wuce ofis, sai ya fara tunanin ko dai ciki gare ta. Shinshina dirty boxers ɗinsa da kuma amai sabon abu ne da ta fara a 'yan kwanaki biyun nan. "Princess, tunda muka dawo daga honeymoon fa abokan hamayyar nan ba su zo ba." Sai a lokacin ita ma ta fara lissafi. Ya kamata a ce ta ga jininta, amma sati ɗaya kenan shiru. Ganin ta yi shiru ya sa shi faɗin, "Maza maza shirya mu je asibiti a tabbatar da abin da na dasa. Ni dai babu komai," ta faɗa tana tura baki. Da yamma da ya dawo daga ofis ya taho mata da PT strip tunda ta ƙi yarda su je asibiti. Lokacin da ta nuna masa strip ɗin, wani ihu ya yi yana faɗin, "Ai na gaya miki sai na kori jajayen dakarun nan. Alhamdulillahi." Ya rungume ta yana maimaita alhamdulillahi tare da addu'ar Allah ya raba lafiya. Tun daga lokacin kuma sai laulayi akan laulayi. Sai da General ya daina saka turare saboda duka turarensa na saka ta amai. Ƙarshe ma sai da suka koma kwana a ɗakin Zara da ke gidan saboda da nata ɗakin da nasa wai wari suke mata. Ko za ta shiga ɗakinsa ta gyara sai ta toshe hanci. Kusan kullum sai ta yi amai sau biyar ko fiye. A wannan lokacin ne kuma yayanta Sidanga ya zo duba ta. Gaba ɗaya ta fige saboda laulayi. Ya musu kwana 4 kafin ya tafi. Ta ji daɗin zuwansa sosai. Tana cikin wannan laulayin Hajiya Ikilima ta kira ta wai Munira ta fara wani series a YouTube mai suna Matar Inspector. Ta ce mata ta je ta duba don labarin yana kamar labarin aurenta da General ne. Kyauta ta ce mata Allah ya bawa Munira sa'a tunda fim sana'ar ta ne. Hajiya Ikilima ta fara mata masifa wai ita wawuya ce da za ta bar Munira ta ci gaba da ɓata ta a idon duniya. Kyauta ta ce ba ta da lokacin faɗa da Munira. Makaranta da kuma kula da iyalinta kaɗai ya ishe ta aiki. Nan fa Hajiya Ikilima ta ƙulu ta fara zagin Kyauta, wai har ita za ta rena wa hankali tana mata maganar iyali, yaushe ma ta yi auren? Kyauta ta bata haƙuri ta kashe wayarta. Ta san halin Hajiya Ikilima, ta kuma san irin ƙawancensu da Munira. Idan ta biye wa Hajiya Ikilima, zaman munafurci za su rinƙa yi. Don duk gulmar Munira da take kawo mata, haka za ta ɗauki nata maganar ta kai wa Muniran. Da suka gama wayar sai ta shiga YouTube ta dubo fim ɗin. Ashe har an sake episode har guda uku. Ta zauna tsaf ta kalli fim ɗin. Daga yadda aka kawo labarin ta san ina Munira ta dosa da labarin. Series ɗin an faro shi ne da labarin wani babban inspector na police. Yana zaune lafiya da matarsa da 'ya'yansu biyu. Munira da kanta ta fito a matar inspector, wanda hakan ya bawa Kyauta mamaki. Da ke yanzu bata Instagram da Facebook, bata san Munira ta koma fim ba. Kyauta ta yi mamakin hakan sosai. Bayan shekara 10 da barin fim sai gashi ta dawo acting, lallai Munira da zafinta. A fim ɗin wai a wani operation da suka je ne inspector ya kawo wata yarinya da aka kashe wa iyaye gidansa. Ya ce da matarsa zai sa yarinyar a makaranta ya ɗau nauyinta. Episode 3 na labarin an tsaya ne daidai wajen da matar inspector ke faɗa wa mijin wai gaskiya bata yarda da Kande ba, wato yarinyar da mijinta ya kawo gidan. Kyauta ta fara girgiza kai saboda ta san Kanden da ake magana a fim ɗin ita ake nufi. Ta sake downloading Instagram ta shiga shafin Munira ta ga yadda mutane ke ta yaban sabon series ɗin da take da kuma yadda mutane ke tambayar ta ko abin da yake faruwa a labarin.
Shine abin da ya faru a aurenta. Dama abin da Muniran ke so kenan. Ta fi awa tana duba shafin Munira, tana ganin post ɗin da take tunda ta sanar da cewa ta dawo harkar fim. Sai da Habiba mai aikinta ta zo tana tambayar ta me za a dafa tukunna ta ajiye wayar ta miƙe ta bi ta kicin. Da General ya dawo take ce masa ashe maman Khalil ta koma yin fim. Ya ce mata ya sani. Husaina ta faɗa masa. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Allah ya bada sa'a." General ya ɗan kalle ta ya ce, "Mun yi maganar nan tun da jimawa ko? Ka ji na yi wata magana ne? Fatan sa'a na mata tun da sana'ar ta ne fim." To ai ke ɗin ne. Sai na ga daga maganar kin ɓata rai. Saboda haka ne ma yasa ban faɗa miki ta koma fim ba. So take ta ce masa ta kalli fim ɗin kuma labarin shigen labarin su ne. Sai kuma ta yi shiru ta bar maganar tunda ya hana ta maganar Munira a gidan. Har lokacin da za su kwanta dai bata sake masa fuska ba. Maganar series ɗin da Munira take yi na cinta, amma kuma tana tsoron ta masa maganar ya mayar da abin faɗa. Lokacin da ta juya masa baya za ta kwanta sai ya rungumo ta ya ce, "Na san akwai abin da yake damun ki. Faɗa min menene, me yake damun ki? Idan na yi magana yanzu cewa za ka yi ina bibiyar inuwarta. A bar maganar kawai." Ya Allahu. Princess, wai har yanzu kalmar nan ba zai bar bakin ki ba ne? Abin da ka faɗa min fa nake maimaitawa. Matso ki ji. Ya jawo ta jikinsa sosai ya juyo da fiskarta har suna shakar numfashin juna. Princess, ina so ki fahimci abu ɗaya. Duk abin da Munira za ta yi yanzu ba ni da iko a kansa. Yana daga cikin sharaɗina kafin mu yi aure cewa ba za ta sake fitowa a fim ba. Kuma iya zaman ƙaddarar aurenmu ba ta sake fitowa a fim ba. Sai dai aikin production da take yi. Yanzu ba ma tare. Tana da damar da za ta fito ta yi fim tun da dama aikinta ne da take matuƙar so. Wataƙila ki ce ta yi fim ɗin ne saboda aurenmu. Husaina ta faɗa min kaɗan daga labarin fim ɗin. Shi ne baka ɗau mataki ba? Kyautu ta katse shi. Tsaya mana, meye sunana? Kyautu ta yi shiru. To meye sunan jarumin da ke cikin fim ɗinta? Kyautu ta ce Inspector Nazif Kirfi. Matarsa a fim ɗin fa? Mardiya, Kyautu ta faɗa a hankali. General ya ɗan matsa hannayenta ya ce, Inspector Nazif da koma wane ne a cikin labarin ƙirƙirarrun mutane ne da aka zauna aka rubuta ake kuma acting ɗinsu. Ni Nasir Zaki da Kyauta Kwatam da ma tsohuwar matata shiri ne da Allah da kansa ya rubuta ya kuma tsara mana yadda rayuwarmu za ta kasance. Yanzu ina so ki yi wa kanki zaɓi. Za ki damu da shirin da wasu suka rubuta ne don neman kuɗi ko kuma za ki mai da hankalinki ga shirin da Allah ya tsara mana? Kyautu ta yi shiru tana tunanin gaskiyar abin da ya faɗa. Kamar yadda na faɗa a baya, don Allah ki daina saka maganar Munira a ranki har ya ɗaga miki hankali. Ba na son wani abu ya samu ɗan baba. Shi kenan, ta faɗa tana gamsuwa da bayaninsa. Tsayawa kishi ko jin haushin Munira cutarwa ne a zaman aurensu. General ya ce, ko kefa, yanzu dai a taimaka a shanye ne. Kyauta ta ja baya tana dariya. General ya bi ta gefen gadon yana mata cakulkuli. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.